أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi da kuke faɗin duniya baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Allah sa inda nake lafiya haka kuke lafiya, kuma haka za ku yi ni lafiya ya rabbal alamin. Allah ka ba mu alkhairin cikin kowace rana. Allah kuma ka kawar da mu sharrin da ke cikin kowace rana. Kuma Allah in ka ɗoro mana jarabta, Allah ka sa mu fuza, wato mu ci tuta a wannan jarabta da ka ɗoro mana, mu kasance masu haƙuri a jarrabawarka, mu kasance masu gode ma Allah a cikin kowane hali. ‘Yan uwa musulmai, a za mu yi addu'o'i na karan kai da addu'o'i wanda ya kamata ki in kin zo fita daga gida, ‘yar uwa musulma, da wanda za ki in kin dawo, da wanda za ki in za ki bar yaranki, kuma da in kin tafi da yaran naki me ya kamata ki. To ‘yar uwa musulma, na farko dai muna so mu ce miki ihfazillah yahfazik. Yawa ‘yar uwa mai tarin albarka, ya ke da kike so Allah ya kare ki, to ki bi dokoki, ki kare haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ki kasance baiwa ce ta Allah ta gari mai bin dokoki da suka kamata. To in Allah ya so ya yarda, wannan addu'o'i da ayoyi da za mu gargaya miki, in dai kin yi da izinin Allah, ko a ke ko a 'ya'yanki ko a wani wanda kike so, ‘yar uwa, ba za ki ga ba makruhi ƙattin insha Allah. Yawa ai ƙoƙari dai a rinƙa bin dokoki. Muna ba da addu'o'i, sai ki zo ki yi addu'o'in, ki tofa kanki, ki shafa kanki, ki kare, sai kika je kika kutsa kanki guri na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. To ke kuma wannan addu'u yayin da kika yi, Allah ya sakharo miki mala'iku da suke tsaron ki. Yanda kika san amarya ana kakkare ta, ba kowace bola take zawa ba ta faɗa kan amarya. Kina ga dai inda ake ƙoƙari in an kawo amarya har a haɗa ta da angonta har ta shiga mota inda ake ta kakkare ta. To haka mala'iku kike da wannan matsayi a gurinsu, suna kare ki da wa, ‘yar uwa mai tarin albarka. Suna ganin mutum, suna ganin aljan. To duk abin da zai cuce ki, kina tafiya a tsakiyar mala'iku, ana kare ki da ‘yancin ki da girman ki. Yawa ki kare haƙƙin Allah dan Allah ya baki wannan baiwa. To na farko dai muna so mu yi wasiya abin da ya kamata ‘yar uwa, sallulluka a ce wannan hamsa salawat kina yin ta akan lokacinta, sallar ki biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Yawa ‘yar uwa mai tarin albarka, abu na biyu muna so ki kasance mai yawan karatun Qur'ani. Abu na uku shine azkar al-masa'i was sabah, wannan addu'o'i na fitowar rana da na faɗawarta, wanda na muku a can rikodin na baya, ayatul kursiyu da qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, da kawai littafin na Hisnul Muslim. To da kawai addu'o'i sosai sabitai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na azkar al-masa'i was sabah. To a cikin su dai zan yi a gurguje da bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Kafa uku. Ina ta yawan gaya muku wannan addu'ar. Ko da zaki shiga kicin yar uwa musulma, musamman yanzu watan azumi gashi nan ya buga ƙofa, to kin san da kwai hatsarurruka, ke ce zaki ɗora mai ki tuya, ke ce zaki saka wannan abu a furin, ke ce zaki ɗora wannan tukunya ta tafaso. To ya kamata duk lokacin da zaki shiga kicin kenan ki fara girki, ki wannan addu'ar kafa uku, kuma ya kasance dai a fitowar rana da faɗa nan tata. Bayan kin yi sallar asuba in kin yi askaranki kada ki mance ta, bayan kin yi sallar la'asar kin yi askaranki kada ki mance ta. Yawa yar uwa mai tarin albarka, abu na huɗu shine mu ki kasance duk lokacin da kika zo fita daga cikin gida za ki rinƙa yin wannan addu'a.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azilla aw uzal aw adlim aw udlam aw ajhal aw yajhalu alayya. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw adlim aw udlam aw ajhal aw yajhalu alai. To kin fita daga cikin gida, yar uwa, in kin bar ƴaƴanki a cikin gida ko kina cikin gidan, yar uwa mai tarin albarka, zaki shiga cikin ɗaki ne wani aiki zaki ki rufe kai. Kai ko kina tare da su, yar uwa, ko fita kuka yi kuna tare da yaran, addu'ar da zaki yawanta musu ta karo, in Allah ya so ya yarda, wallahi hatta da sartse da izinin Allah babu wanda zai yi a cikin ƴaƴanki, barantana ranki ya ɓaci. Babu abin da zaki gani bisa ƴaƴanki sai alkhairi. Ki yawanta musu astaudi'ukum Allahu allazi la tudi'u wada'i'u. Duk lokacin da zaki fita ki basu astaudi'ukum Allah allazi la tudi'u wada'i'u. In ya ce ɗaya, astaudi'uki Allah allazi la tudi'u wada'i'u. In ɗa ne ɗaya, astaudi'uka Allah allazi la tudi'u wada'i'u. Kuma faɗakarwa ta baya da nake yi, ina yawan gaya muku, yara ya kamata a koya musu addu'an nan duk lokacin da babansu zai tafi, a ɗaya ce daga cikinsu za ta fita, a ɗaya ne daga cikinsu zai fita. Yaran ki komin kankantar su ya kamata a ce sun haddace wannan addu'a, suna yi ma junansu. Ke ma kuma in zaki fita ki musu su miki. Alhamdulillah, nuran ala nur, sun miki, Allah ya kare ki, ke ma kin musu, Allah ya kare su. To ko kin fita da su, yar uwa mai tarin albarka, in kika musu wannan addu'a, in Allah ya so ya yarda, sartse na gaya miki ba zai tada miki hankali ba kan ɗanki yayi. Yawwa, to an fita kuma an je an da lafiya, to za a shigo cikin gida, ba haka nan ba za a shigo gwaje gwaje ba, ana sauri ana alhamdulillah an wasalo, a to min iso. To kuma gajiya duk anan take kama ka wata rankin san in ka gano ƙofar gidanka sai ki ji wata sabuwar gajiya. To duka ba wannan bane, yar uwa, ya kasance menene a gabanki? Addu'a ta shiga cikin gida. Shine mai yar uwa mai tarin albarka, shine zaki ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. To yar uwa mai tarin albarka, in kika yi wannan addu'a sai ki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da babu kowa, tahiyya ce tawa zuwa ga mala'iku, yar uwa mai tarin albarka, kamar inda Allah ya ce. Ko gida ba kowa, in kika shigo ki sallama, mala'iku za su amsa, da kwai mala'ikun da suke tsaron gidan nan. Yawwa, to da haka in Allah ya yarda an gudu da sharurrukan shedan da rinjayar shedan da arkiyar shedan, duka an guje ta in Allah ya so ya yarda. Allah ya kare mu da karansa. To wa'innan su ne abin da Allah ya sarar wanda muka sani, addu'o'i na karan kai. Kuma in kin tafi wani guri ne kika tafi, duk inda kika je manzala zaki sauka, yar uwa, kika yi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. To in Allah ya so ya yarda, wannan masaukin da kika je kika sauka, yar uwa, babu abin da zai cuce ki wannan gari har da ke dawo in Allah ya yarda. To yana da kyau duk lokacin da kika je ki baƙunta kika zauna ki wannan addu'ar, musamman wanda bulaguro ne na kwana. In Allah ya so ya yarda babu abin da zai cutar da ke. Ki saki jikinki, ki sakata, ki boɗara. Allah yake kare ki, kina tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka muna sara miki, muna jinjina miki, Allah kuma ya kare mana ke, Allah ya kare miki zuri'arki, Allah ya sawa zuri'arki albarka, ya kare mu baki ɗaya, ya sawa zuri'ar mu albarka baki ɗaya. Duk inda za mu Allah ya kai mu ya maido mu lafiya. Kuma mu yawanta, mai yar uwa mai tarin albarka, addu'a huwa al-ibada, ma yarudda al-qadar illa addu'a. To addu'a mu yawaita ta, kuma wannan na sani ana ta yawan ƙoƙari. Wannan dai su ne abin da Allah ya sarar: askarar sabah da masa, karatun Qur'ani, askarin fita daga gida, askarai na shigowa cikin gida, da sauran dai nasihohi da na yi muku. Ubangijin mu Allahu Allah ka ba mu iko mu aiki da abin da muka sani da wanda muke ji. Abin da bamu sani ba Allah ka sanar mu, Allah ka kare mu, ka kare zuri'an mu, ka kare al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allahumma Arfa al-islam wal muslimin ya rabbal alamin. Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka mana fathi daga gurinka. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan.
وأعنا على الصيام والقيام وقراءة القرآن يا رب العالمين وصلاة التراويح. Allah ka nuna mana shaharar Ramadan lafiya. Yanzu dai mu da watan azumi sauran mu kwana 8 ɗin Allah ya sa mana raye. Allah ka nuna mana lokacin lafiya. In cikin wannan gida mai tarin albarka zan bar ku haka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.